Ga waɗanda sun kai downloading ɗin na CorelDRAW, ya dai danganta daga wani irin CorelDRAW suke amfani, kaman CorelDRAW misali kaman CorelDRAW X7 ko kuma CorelDRAW 2024, ya dai danganta da yanayin CorelDRAW ɗin da suke amfani da shi. Idan CorelDRAW X7 kake amfani da shi, shine ƙira ta 17. Idan CorelDRAW 2024 ko kuma ya danganta ko CorelDRAW 2026, duk dai abu ɗaya ne, sai dai ka ce to wani feature ɗin da ke da wani, wani baya da wannan. To an zan nuna mana direct yadda za ka je ka yi installing ɗin wannan software ɗin akan kwamfutar naka. Idan ka zo nan ka danna, misali bari mu je mu nemo asalin shi file ɗin na CorelDRAW ɗin kaman yadda muka saba. Ni yawanci ina aje kayayyaki na na downloading. Idan na zuwa nan misali na jayo na taho na to ya dai danganta daga yanayin ina ne na aje su waɗannan kayayyakin nawa. Idan na shigo nan na ce all data, ina neman ni inda na aje ne, amma ba lalle kai a nan ka aje ba. Ni kuma nakan iya ajewa duk inda na ga dama. In dawo nan sai zan taɓa ɓangaren softwares. To idan na dawo nan yanzu ina neman shi folder file ɗina na CorelDRAW. Idan na danna Corel Draw, to kamar yadda ɗalibi dai shi ke gani a yanzu, ga file ɗina nan na CorelDRAW kamar haka. Yanzu zan yi dragging drop, ma'ana zan ɗauko file in kawo fagen aiki domin in nuna wa ɗalibi yadda zai installation ɗin shi wannan file ɗin na CorelDRAW, domin gudun kada a sa mistake. Akwai abubuwan da ya kamata a ce ka sani, ka kuma tanada, kuma ka iya, ko kuma ka gane su, ko kuma ka fahimce su kafin ka installation ɗin CorelDRAW. Ma'ana tun daga CorelDRAW X7, CorelDRAW 20 kaza kaza, dukkan su ɗin nan dai. To yanzu misali kamar yadda kake gani kamar haka, wannan shine file ɗina na CorelDRAW kamar yadda kake gani. Amma saboda tsarin darasi, bari in zo in yi folder, sai in zo in aje wannan shi file ɗin a cikin wannan folder. Idan na zo na ɓangaren new file kamar haka, sai na zo show more option, sai na zo rename, na yi delete, bari in sake wata, control shift N. Dama ka san control shift N shi zai baka damar ka je ka yi wata folder. Misali idan na zo nan inda aka ce show more, sai na zo nan sai na ce rename, sai in zo nan sai in ce malamin gida. To da yake ba sai na yi da malam yayi, sai in ɗauko wannan folder tawa in aje saboda in san a ina aiki na yake gabaki ɗaya. Idan na dawo na ce malamin gida, to a yanda ka ɗauko shi wannan file ɗin, misali kamar da ke ganin shi kamar haka, yana da password. Idan ka zo nan kai left click kamar yadda muka saba yin installing ɗin kowane software, ya dai danganta. Idan na zo nan sai na taɓa ni ce to akan WinRAR, sai na ce extract. To a yanda kai extract zai baka wannan kwalin ra'ayi, sai ka zo ka danna OK. To zai baka password. Idan ya baka password, sai ka zo ka danna wannan password ɗin kamar haka, mai da gini shine 123, sai ka ce OK. To a yanzu da kake gani shi CorelDRAW ɗin yana nan yana shirya kai ne, yana extracting, ma'ana yana zipping kanshi daga inda yake, yana kuncewa, yana warwarewa domin ka buɗe ka watsa shi a cikin kwamfutan ka. Amma akwai abin da nake son sanar da ɗalibi a nan shine, a yanda duk za ka yi wannan aikin, to ka tabbatar da cewa network ɗinka da ke kan kwamfuta naka yana rufe. Ni a yanzu yana rufe, yana buɗe, don haka zan sauke network ɗin kamar haka. Idan ka duba, na cire network ɗin kamar haka, network kan kwamfuta, saboda a yanda ka bari network ɗin nan yana kunne, to haka sani a yanda ka ta installation ɗin nan zai cewa to hoda red a yanzu zaka biya kuɗin shekara ne, wanda kuɗin shekara kuma zai iya kai kaman kusan ɗanka na mai koyo, ina kake da wannan kuɗin wanda zaka iya biya? Amma hanyar da zamu nuna ma hanya ce wadda ba sai ka biya wannan kuɗin ba, zaka je ka installing ɗin ne akan kwamfuta naka ka fara aiki da shi. Kamar yadda gani, ga installation ɗin mu nan yana nan yana kan 94, wanda muna jiran ya gama kuncewa ya warware domin mu ɗauki shi asalin wannan file ɗin mu je mu gwada mana yadda za mu yi installation ɗin. A yanzu muna 99, ga shi ya kunce ya warware. To da ya kunce warware ɗin nan, zaka zo ka taɓa ka yi double click. Bayan ka double click, ka sake double click. To kaga waɗannan abubuwa guda uku su nake so ka tsaya kwantar da hankali ka duba da kyau. Muna da crack, muna da read paste, muna da CorelDRAW. Wannan crack ɗin da a ciki babu wani abu da a cikin ta illa waɗannan abubuwa guda biyu. Sannan a yanda ita kuma wannan folder ta CorelDRAW, waɗannan abubuwa ne kawai a cikinta. Idan ka zo nan sai ka danna wannan ta uku ɗin nan wanda aka sa CorelDRAW Graphics Suite 2024 Installer. To kana danna zai ce "I'm working on it", sai ka zo ka zaɓi folder mai 64 ɗin nan, sai ka danna ta. A yanda ka danna folder mai 64, to idan ka duba a da kyau a nan kana da zaɓin setup da setup app, sai ka zo nan ka zaɓi setup, sai ka danna. To a yanda ka zaɓi setup, bayan ka danna setup zai kawo ma huska cewa to ka amince ko kuma kada ka amince, sai ka ce ka amince.
To, abin da zai kama anan, sai ka sake buɗe wannan folder daban taka, sai ka sake buɗe wannan folder wadda kai zipping, sai ka komo a nan ɓangaren da an ka ce readme first. To, yanzu sai in sake danna readme first ɗin nan kamar haka. Idan ka danna folder ta readme first, zaka jira ya buɗe. Abinda zaka ɗauka a cikin readme first shine wannan retail serial number ɗin nan, sai ka zo kai copy ɗin serial number ɗinka kamar haka. Bayan ka copy ɗin ita wannan serial number ɗin, to a yanda wannan ya gama wannan installation, abinda zai fara tambayan ka shine ka saka wannan serial number. Idan ka saka wannan serial number, sai kai gaba, kai accepting, dukkan CorelDRAW ɗinka zai installing. Amma ni da yake zan yi formatting ne, ba dole sai na je na yi installation nashi ba. Sannan bayan ka gama installation ya riga shi computer, sai ka dawo akan ɓangaren crack. Wannan crack ɗin, sai ka zo ka taɓa register ɗin nan so biyu, ma'ana domin ta shiga computer. Sai ka zo ka kwafi wannan DLL ɗin. DLL ɗin ka kwafe shi, shi kuma misali mu ɗauka a ce wannan shine CorelDRAW, sai ka zo ka taɓa, sai ka je ka buɗe abin da muke kira file location. Ma'ana file location kamar shine idan ka zo nan ka taɓa Camtasia kamar haka, sai ka zo ka nemo file location kamar haka ɗin nan. Idan ka buɗe file location, a daidai inda file location na CorelDRAW shike, sai ka zo ka yi pasting ɗin DLL, shikenan, sai ka je ka buɗe CorelDRAW ɗinka. Ni ba sai na installing ba saboda zan yi formatting ne na system, shi yasa nake ga ba wani buƙatar yin wani installing shi. Ka gwada yanzu, idan ka samu wata matsala ka sanar da ni a taken ki. Ma'asala.